أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan ka uwa masu albarka, ine mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi namu mai albarka, inda muka saba zama duk lokaci irin wannan domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma bisa ga munasaba ta watan Ramadan mai albarka. Yau muna 17 ga watan Ramadan. Muna roƙon Allah ya karɓi azuminmu da sauran ibadunmu, ya gyara halayen mu, ya shirye da mu. Karatunmu yana cikin Suratul Baqara, aya ta 100 da nawa? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل؟
Na'am.
فمن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Allahu akbar.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم.
Na'am.
من بعد إيمانكم كفارا حسدا. كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم. من بعد ما تبين لهم الحق. فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره. إن الله على كل شيء قدير.
Allahu akbar.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Na'am.
وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. إن الله بما تعملون بصير.
Allahu akbar. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, am turiduna an tas'alu rasulakum, ko kuma kuna so ne ku rinƙa yi wa manzanku tambaya, kama su ila Musa min qab, kaman yanda aka yi wa Musa tambayar ƙwaƙwa, tambayar rashin mutunci kafin ku. Kuma yanzu haka za ku koma, haka kuke so ku rinƙa yi wa manzanku? Tambaya ce ta inkari Ubangiji ta'ala yake musu, ishara da take nuna an hana yin tambayar ta'annati, tambayar wulaƙanci, tambayar ƴar ƙure. Ina fata an gane. Allah ta'ala ya ce wa man yatabaddal al-kufra bil imani, wanda da ya canja kafirci da imani, ya zaɓi kafirci akan imani, faqad dalla sawa as-sabil, haƙiƙa ya ɓacewa tafarki wanda yake madaidaici. Malam ya ce a wannan aya mai girma Ubangiji ta'ala yana hana kafirai kasratu su'alin nabi sallallahu alaihi wasallam anil ashiya qabla kauniha, akan waɗansu abubuwa kafin a yi musu bayanin hukuncinta. Ina fata an gane. Kamar yadda mun sani a baya, Yahudawa sun yi wa Annabi Musa tambayoyi daban-daban, waɗanda waɗansu ma babu daɗin ji, kamar yadda suka rinka cewa arinallaha jaharatan, nuna mana Allah mu gan shi a fili. Wannan tambaya ce ta ta'annaci, nuna mana Allah mu gan shi a fili. Subhanallahi. Da wasu tambayoyi na rashin kunya kala-kala da suka yi wa Annabi Musa, Sai manzo Allah yake zargin Qurayshawa da cewa su ma haka suke so su mai da annabinsu su rinƙa mai irin wannan tambayoyin. Ina fata an gane. Dan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zaruni ma taraktukum, abinda duk ban zo na yi muku bayani ba, duk abinda ban zo na yi muku karatu a kansa ba, to ku banni tukunna, ku ƙyale ni akan wannan abu. Kun gane maganar? Saboda me? Ma'aikin Allah ya ce, fa inna ma ahlaka man kana qablakum, abinda ya halakar da al'ummar da suka gabace su, gabace ku. Kun gane? Abinda ya halakar da su shine kasaratu masailihim ko kasaratu su'alihim, yawan yin tambayar su, waqtilafihim, da sassabawa su. Ai mun gani dai a baya irin yadda suka dinga wa Annabi Musa tambaya, ku yanka saniya, suka ce ja ko fara ko baka, a'a, babba ko karama, a'a, wace kala, wani launi, hakan nan dai suka dinga yawa Annabi Musa waɗannan tambayoyi. To da haka manzo Allah ya ce yawan tambayoyin su ga annabawan su, waqtilafihim, da sassaɓawa su, ala anbiya'ihim, a bisa annabawan su, shine abin da ya halakar da su. Dan haka kuma fa iza amartukum bi amrin, in na umarce ku da abu, fatu minu, ku yi. Kun gane? Mastata'tum, gwargwadon iyawarku. Wa in nahaytukum an shay'in, idan na hana ku abu, fajtanibuhu, ku nisance shi. Kun gane? Wannan manzon Allah ya faɗe shi ba'da ma akbarahum anna Allah kataba alaihimul hajja, bayan ya zo ya ba su labari Allah ya wajabta muku duk mai dama ya tafi aikin haji. Wani mutum ya tashi ya ce, a fi kulli amin ya Rasulullah, Allah ya wajabta mana zuwa aikin haji nan duk shekara? Ko gani bari. Maimakon Allah ya wajabta aikin haji yanda kowa ya ji shi ma ya ji ya haƙura, sai ce, ya Rasulullah, duk shekara? Sai kaga irin ta. Yanzu in nace i, to ta wajaba duk shekara din, kuma da ba za ku iya ba. Shikenan yanzu tambayar da kai kadai ka jawo mutane aiki. Ko ba gani can ba? Da yawa akwai tambayar da za a yi ba ta haifar da fa'ida. Kuma wata tambayar kana jin ta daman sai ka ji gidadanci a ciki ko rashin kunya. Ko gani ba? Kawai aka zo ɗaura aure, ina waliyin ango? Gani. Waliyin amarya sai ce kawo sadaki. Kun gane maganar? Shi cewa ya kawo sadaki. Yanzu a nan gurin fa kai in mai fasaha ne, lissafa abin da zaka iya ka miƙa. Amma an ka ce nawa, wannan nawa ɗin da ka faɗa sai ta jawo maka abin da ba za ka iya ba kuma. Tun da dai ya sake ya ce kawo sadaki a kurince, to kai ma ba shi a kurince. Ko gane ba? Cewar ka nawa zai jawo a faɗo adadin da zai dame ka. Kai da kai sa'a ba a faɗi adadi ba, to ba yadda adadin da yake gurinka. In ka bashi ya nemi ƙari, sai ka ce to ai ka ce in bayar da sadaki kawai. Ko ba gane bazancan? Ko kuma inda buƙatar ƙarawa ɗin ka ƙara, amma tun da dai bai gaya maka adadi ba, kar ka tambaye shi. Ba shi abin da ya sawaka. Tambayar ba za ta jawo alkhairi ba. Ko ba gane zancen ba? Jama'a, ku rinka yin sallah da daddare. Sai ka ce min raka'a nawa za mu yi? Wa ya saka tambayar? Ko ba gane ba? Kai abin da Allah ya sauwaƙe maka kawai. Kai dai ci aka kai sallar dare. Ko ba gane ba ne? Yanzu garin cewa raka'a nawa sai a faɗa maka wani adadi ko da zai dame ka, ko kuma me za a rinka karantawa, sai a faɗa maka abin da baka iya karantawa ba ma, duk tambayar ka ce ta jawo. Kun gane maganar? Dan haka manzo Allah ya ce zaruni ma taraktukum, ku ƙyale ni da abin da na bar ku, ban ce muku komai ba kai, to ku banni. Kun gane? To wannan shine. Ubangiji ta'ala ya ce wa man yatabaddalu kufra bil imani, Wanda duk ya canja ko ya musanya kafirci da imani, mana ya tasirantar, ya zaɓi, ya so kafirci akan imani, to haƙiƙa wannan ya ɓace tafarki, tafarki wanda yake madaidaici, ya ɓace, ya ɓarata, ya shiga daji. Allah ya kiyaye. Sai ce me? Wadda kasirun min ahlil kitabi, waɗanda suke ahlil kitabi. Su waye ahlil kitabi? Kiristoci ko Yahudawa. Sun yi burin law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran, da sun mayar da ku kafirci bayan kun yi imani. Me yasa suke son haka? Hasadan min indi anfusihim, domin hasada ta abin da hasada da take cikin zukatansu. Min ba'di ma tabayyana lahumul haq, bayan gaskiya ta bayyana gare su, sun riga sun gane ku ne kuke kan addini na gaskiya. Kun gane? Sun riga sun gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, risalar da ya zo da ita, ita ce risalar da ta yi daidai da saƙon Allah. Sun gane haka. An gane? Sai Allah ta'ala ya ce fa'afu anhum wasfah. Fa'afu anhum, ba nan ba ne. Fa'afu wasfahu, ku yi abuwa gare su, ku kau da kai, hatta ya ati Allahu bi amri, har Allah ta'ala ya zo da al'amarinsa. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah ta'ala mai iko ne akan kowane abu. Mana suna yi muku hasada dangane da shiriya da kuka samu kanku a cikinta, don haka suke muku hasada. Amma hasadar tasu shine suna burin da za ku bata daga kan hanyar da kuke kai ku sauka, to da shine abin da suka fi so. Ina fata an gane. Waɗansu malamai sai suka ce wannan da aka ce fa'afu, ku yi musu afuwa, wasfahu, ku kau da kai ga barinsu, hatta ya ati Allahu bi amrihi, har Allah ya zo da al'amarinsa. To fa Allah ya zo da al'amarin nasa. Wannan ayar an soke ta da ayatul saifi. Kun gane? Fadin Ubangiji ta'ala, faqtulul mushrikina haisu wajadtumuhum, ku yaƙi mushrikai duk inda kuka same su. Wa qawluhu, da faɗin Ubangiji ta'ala, qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min alladhina utul kitabi hatta yu'tul jizyata ayyadun wa hum sagiruna. Suratul Tauba. Wasu malaman suka ce wannan fa'afu wasfahu Allah ya goge ta da wannan ayoyin da na karanta. Su muku hasada, su muku bakin ciki, su nuna muku ƙiyayya a fili, ku kauda kai ku ƙyale su. A'a, wannan zancen ya ƙare, ku ɗauki mataki a kansu. Ina fata kun gane, shine karatu. Kaga annasikh wal mansukh, karatun mu na jiya ya ƙara fitowa a nan gurin. Dan haka Allah ta'ala ya ce musu waqimus salata, ku tsaye da sallah, wa atuz zakata, ku ba da zakka, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, abin duk da kuka gabatar ga kawunan ku na alkhairi. An gani? Duk wani alkhairi da ka aikata, Allah ta'ala ya ce tajiduhu inda Allah, za ku same shi a wajen Allah. Kyauta ce, za ka tarar da ita a gaban Allah. Sadaka ce, za ka tarar da ita a gaban Allah. Duk wani tabarru'at na alkhairi, wani aiki da za ka bugi ƙirji ka yi shi. Akwai aikin da kai da kanka ka san sai da ka dage tukunna yayi, ko ba gane ba ne? Aikin da sai da ka dace yayi. Akwai wani bawan Allah da na gani a can gurin a taimakon ginin masallacin can na police barrack, cewa duk wata zan rinka ba da kaza. Wannan kaza din fa da ya ce zai rinka bayarwa a wata, a daidai yanzu ba shi da su. Tsabar jarumta, wannan adadin in aka yi sati sai ya kawo 10,000, in aka yi wani satin sai ya kawo 10,000, in aka yi wani satin sai ya kawo 10,000, har sai ya kwabarin din wannan alƙawarin da ya kan wata yayi. Kaga ba tararren kuɗi gare shi ba ko tsabar jarumta ta sa Yake yi wa Allah asusu, yake yi wa Allah adashi. Jama'a, kun gane? Duk aikin alkhairi inda ka je ka same shi, kaifin zuciya take yin sa, ba tarin kuɗi ba. Wani yana nan kuɗi sun taru amma ya kasa komai don zuciyar ba ta da kyau. Wani kuɗin ba su taru ba amma ya ɗora wa kansa wani aiki da zai yi wanda da za a tsaya a gaban Allah, Allah in ya kalli wannan jarintar tasa sai ya man rahama saboda wannan. Ina fata kun gane. To haka ya kamata mu kwaikwaya. Mutum ɗaya a cikin ku, ba dan wai sunansa mai kuɗi ba, a'a, dan sunansa mai ƙarfin hali, ya ce duk abin da ya shafi wuta a nan masallacin, in ya lalace a kira ni, in kwai ya mutu zai sa, in fanka ta lalace zai gyara. Shi abin da ya sadaukar a rayuwarsa ya ce zai yi, ya ɗaukar wa kansa alkawari, abin da ya shafi electronic abubuwa nan ya ɗauka. Wani kuma ya ce duk abin da ya shafi ruwa, kun gane, ni zan ba da gudunmawa ta a iya nan gurin ruwa kawai, samar da ruwan alwala ko ta yaya za a same shi enough, ni na ɗau wannan ɓangaren. Ko ba gane wannan magana ba? Wani kuma ya ce na yi wa kaina alkawari, in dai ina da lafiya ba za a ga masallaci da datti ba. Haka an raba ayyukan ko? Wannan ya ce kwai, wannan ya ce ruwa, wannan ya ce tsaftar masallaci, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Sai kaga kowa yana neman aljannarsa cikin sauƙi. Allah yana kallon zuciyarsa, yana kallon aikinsa, sai ya bashi wani sakamakon da baka tsammani. Kun gane maganar? Wannan shine wa ma tuqaddimu li anfusikum, abin da kuka gabatar dan kanku. Da ka zo ka share masallaci yanzu a nan kasuwa, kaiwa aiki? Eh, liman ba gidansa ba ne, ladan ba gidansa ba ne, gidan Allah ne ko? Allah kaiwa abu. Shi ku Allah kai tsaye bashi da wata gajiya da zai ci idan kayi ma aiki, aikin zai dawo kanka ne. Don haka sai ya ce li anfusikum, abin da kuka gabatar na alkhairi ga kanku. An gane? Abinda kuka gabatar ga kanku ko, sai ya ce tajiduhu inda Allahi, za ku same shi a wajen Allah. Inna Allah bima ta'maluna basir. Allah madaukakin sarki mai gani ne dangane da abin da kuke aikatawa, yana kallon kowa. Wanda duk ya aikata dan Allah, Allah ya san shi, ya san garin su. Kun gane? Wanda ya ragwance, ya balbalce, ya lallace, bai komai ba, Allah ya san shi kuma ya san irin bukatarsa. Akwai ran da zai zo gaban Allah da kuka, yana fadanci, yana neman wata buƙata. Yau taka ta kawo ka kenan. Ina fata an gane. Sai ya ce me?
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى.
Na'am.
تلك أمانيهم. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين.
Allah ta'ala yana ba mu labarin mutanenka. Ai sun kai in nace mutanenka ka gane su wa nake nufi. Waɗanda muke ta magana a kansa ayoyi tari da suka gabata, Yahudu. Kun gane? Suka ce la yadkhulan jannata, ba wanda zai shiga aljanna illa man kana hudan aw nasara, sai dai wanda ya kasance ba yahude ko nasari. Allah ya ce tilka amanihum, wannan burace buracen su ne kawai. Shi ko buri ai baya zama gaske. Buriwa da kowa ya yanko burinsa ya faɗa, abin zai tabbata, da ba a samu wani a baya ba. Ko ba gane magana ba? Kamar ana zance ne ba a gurin shugaban ƙasa, ka ce da ni ne, kamar ana magana a gurin mai shayi, ka ce da ni ne shugaban ƙasa, ai da kaza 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 kaza, wallahi duk kaza ɗin nan sai na yi kaza. Tilka amanihum, wannan buri ne kawai yake faɗa. Amma duk wanda ya ce ina ma ni ne kaza kaza yake kasancewa, ina wane mutum? Dan haka Allah ya ce burace buracen su ne. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina, da kuce ku ne yan aljanna kaɗai banda sauran mutane, To ku kawo hujja kuma in kun wasu gaskiya ne. Ku faɗi inda kuka karanto a Attaura ko a Injila ko a suhufi Ibrahim wa Musa. Ba ɗaya, shaci faɗi ne kawai da buri. Ina fata an gane. Kaga wannan burin da kake ji Yahudi sun yi, Nasara sun yi, lan yadkhulal jannata, ba wanda zai shiga aljanna illa man kana hudan, sai wanda ya zama ba Yahudi au Nasara ko ya zama ba Nasare. To akwai waɗanda ake da su yanzu, waɗanda zaka ji su da irin waɗannan maganganun, su bugi ƙirji su ce duk wanda yake ɗan cikinsu ɗan aljanna ne. Kun gane? Wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil kuldi bila buhtani, wanda da yake so na a duniya kowai, in dai kana so na, wa man yarani, da wanda ya taba gani na ko a ina yake, to za su samu kansu a cikin aljanna madawwamiya bila buhutani. Wannan magana ba ƙarya nake ba, wani ne ya faɗi wannan maganar. Garwakalla Shehun Tijjaniya shine ya faɗi wannan maganar. Wa man yuhibbuni, da wanda yake so na, wa man yarani, da wanda ya taba gani na, fi jannatil kuldi, za su samu kansa a aljanna madawwamiya bila buhutani. Ba wani kira a cikin wannan magana, haka take. A sorry, wannan ne faɗa, Inyasi ne faɗa, almajirin Tijjanin kenan. Yace iz annani khalifatu Tijjani, domin ni ne halifar Tijjani. To da ka zama halifar Tijjani kuma sai me? Yanzu abin da za mu faɗa maka shine abin da Allah ya faɗa wa Yahudu da Nasara. Abin da suka faɗa shi ka faɗa, abin da ka faɗa su shi suka faɗa. Cewa suka yi ba wanda zai shiga aljanna sai ba Yahude ko ba Nasari. Kai ma kuma ka ce duk wanda yake son ka da wanda ya ganka ɗan aljanna ne. To yanda Allah ya ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina gasuwa ga Yahudawa, kai ma sai mu ce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Faɗa mana hujjarka wacce take nuna duk wanda yake son ka da wanda ya ganka ƴan aljanna ne. Ko ba gani ba ne? Irin waɗannan maganganun fa suna nan rututu cambal a cikin littattafansu da da'awar cewa wanda ya ƙaunace su, wanda yake son su, wanda ya bi ta tasu ma. Ko ba ku taɓa jin wata almara da ɗan ance ba? Eh, banda wannan, ai ina nufin maganar da ta yi munasaba da wannan, cewa ya mutumin da ya ji yana son Tijjaniya a cikin zuciyarsa, yana son Tijjaniya a zuciyarsa, sai ya ce bari ya je ya karɓi Tijjaniya a gurin wani shehun malami. Kun gane? Yana tafiya hanyar karɓar ɗariƙar Tijjaniya sai mutu a hanya. Ka gane? A daji ba wanda ya gani, sai ya mutu. Da ya mutu, gawarsa ta diddige a gurin nan, ba a yi masa sutura ba, naman sai ya riɓe. Daga ƙarshe irin wannan gurin da wani dabba ko mutum ya riɓe, in aka yi ruwan sama ai ciyawa za ta fito a gurin. Don haka ciyawa ta fito caɓa-caɓa a gurin da damuna, dabbobi suka zo suka ci. To ba mutumin ba, ba ciyawar ba, kun ka gane? Duk dabbar da ta ci ciyawar wannan mutumin, to idan aka yanka ta, wanda ya ci naman ta ma wuta ba za ta ci ba. Ko gane wannan magana ba? Wanda ya ci naman wannan dabbar da ta ci ciyawar, shi ma wuta ba za ta ci ba. Kuma musulmi ba ne, in dai ka ci wannan naman kawai anta minal aminina, ka shiga cikin amintattu, aljanna za ka shiga. To wai wanda ya ci ciyawar, wanda ya ci naman dabbar da ta ci ciyawar gawar wanda yake son Tijaniya kenan. Ka gane? Balle kuma wanda ya je har gaban Tijanin ya karɓi ɗariƙa ya zo ya aikata. Shi ba wannan santa yake a zuciya, bai je ya karɓa ba, yana mutuwa a hanya ya samu wannan falalar. Ciyawar da ta fito akan kabarinsa ko a gurin gawarsa, dabbar da ta ci mata, wanda ya ci naman ta ba zai shiga wuta ba. Tilka amaniyuhum, ko ba gane ba? Burace burace ne kawai da faɗe faɗe Amma in gaskiya ne, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Kuma da littafin Allah ko a hadisin manzon Allah ya ce wanda yayi dariƙan ma zai shiga aljanna, ballantana wanda ya so dariƙar. Ko ba gane ba? Kaga wannan gado ne. Yahudu da Nasara su suka fara faɗin magana a duniya, su kuma suka zo suke ta maimaitawa. Kai cewa walam, cewa yayi walam yashqa yawman marra'ani wa kadiya. Walam yashqa yawman, wannan Inyasi ya faɗa a cikin diwani. Walam yashqa yawman marra'ani wa khadiya, wanda da ya taba gani na, wanda ya taba ganin rubutuna, ba zai taba shiga wuta ba. Shine walam yashqa. Tilka amanihum hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Shine magana kawai. Amsar da Allah ya bai Yahudu akan takama da shiga aljanna, ita ma ita ce amsar da za a ba su. Wani ya ce na'am wallahi laulana lama fil kulli sukkana. Mana ana yi wa Ubangiji shishigi. Wannan fa haka za a je ana wace ce, ana halara, ana karanta waɗannan baitutukan, mutane suna rihi, suna jin ma addini ma ake. Na'am wallahi laulana lama fil kulli sukkana. Ka gane? Wallahi haka ake yi. Na'am wallahi laulana, ku saurara ku ji, tabbas wallahi ba dan mu ba, lama fil kulli sukkana, ita kanta aljanna batta da masu zama a cikinta, batta da masu zama a cikinta ita aljanna kanta in ba dan mu ba. Ma'ana tilas mu ne mazauna aljannar. Tilka amanihum hatu burhanakum in kuntum sadiqina. Ko mu gane zancen ba ne? Allah sauƙi. Ina ba haka abin yake ba. Wanda ya aiki yayi imani shine wanda yake iya samun kansa a aljanna, ba da'awa ba, ba kuri ba, ba kirari ba. Da mu in ba mu shiga aljanna ba, su waye zai shiga, za su shiga? Da kai da wa kuka yi? Waye yake da tabbat? Sai na Abubakar ce da za a buɗe mun aljanna, ga aljannan nan an buɗe, an ce Abubakar zo ka shiga. Yace har yanzu gaba na faɗuwa yake yi. Da zan je in saka kafata ta dama, har yanzu ban daina faɗuwar gaba ba, sai na ɗago ta hagu na ji ni a ciki tukunna hankali na ya kwanta. Ni Abubakar hankali na ya kwanta. To sai ran da na ji ni na shiga aljannar gaba ɗaya, to a nan kuma na yi imani da Allah ya ce wanda ya shige ta ba zai fita ba. Anan ne hankali na zai kwanta. Wai sai na Abubakar ne yake wannan maganar. Kuma haka kawai wani fasinja wai sai zai ce wai shi ya tabbatar ma wai shi dan aljanna ne, saboda yana son wane. Kun gane? Wai soyayya kadai ta isa ta kai shi aljanna, soyayyar wane. Wane masoyin annabi ne, ni kuma masoyinsa ne, don haka ba zan taɓa samun matsala ba. Shi wanan dawa suka yi, a ina ya samu tabbas? Ga sai na Abubakar ya ce ba shi da tabbas. Ina Inyasi ya samu tabbas? Ina Tijjani ya samu tabbas? Ina Abdulkadir ya samu tabbas? Ina Halluti ya samu tabbas? Ina Naƙashabanda ya samu tabbas? Ba wani wanda ya samu tabbas. So ake duk muminin gaskiya yana sa ran Allah zai iya jin kansa, amma fa Allah zai iya kona shi. Ka tsaya a tsakiya, bainal khawfi war raja. Wata ran kana kwaɗayi, kana jin kanka, eh, Allah zai iya jin kaina. Wata ran kana jin tsoro, kana cewa duk aikin nan na fa in aka samu matsala zan iya shiga wuta. Wannan tunanin, kana sa ran aljanna kana tsoron wuta, shi zai hana ka ka miƙe ƙafa. Amma duk wanda ya je aka ce masa ka miƙe ƙafa, soyayya kaɗai ta ishe ka. Ko ba gane ba? Jakin ɗan Tijjaniya ma ba zai shiga wuta ba balle shi. Kawai sai ka je ka miƙe ƙafa ko yanzu an baka tabbas ko, to an cuce ka. Ko ba gane ba? Wallahi shehun naka kansa ba shi da tabbas aljanna zai shiga, ba shi da tabbas wallahi. Ina ya samu tabbas din? Wane mutum? Allah ya ce bala man aslama wajahu lillahi. Tabbas. Ka karanta wannan ko? Na'am. Yace bala, lalle kam, Man aslama wajahu lillahi, wanda di ya miƙa wuyansa zuwa ga Allah, wa huwa muhsinun, yana mai kyautatawa, falahu ajruhu inda rabbih, yana da lada gwaggwaba a wajen ubangijinsa. Ka miƙa wuya kai musulunci da gaske, Allah ya ce kana da lada gwaggwaba a wajensa. Wala khawfun alaihim, kuma duka irin wanda suka miƙa wuya suke ta aiki na gari, babu tsoro a gare su. Wala hum yahzanun, kuma ba za su yi bakin ciki ba. Allah ka samu a cikin wanda suka miƙa wuya suna masu kyautatawa.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن وهو محسن فله أجره عند ربه.
Na'am. Na'am.
ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء.
Na'am.
وقالت النصارى ليست اليهود على شيء.
Na'am.
وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah ta'ala ya ce wa qalatil yahudu laysatin nasara ala shay wa qalatin nasara laysatil yahudu ala shay'in wa hum yatluna alkitab. Shi yasa sai Sayyidina Ali ya ce yahudu sun yi gaskiya, nasara sun yi gaskiya. Sayyidina Ali, ah, amirul mu'minin, ya zaka zo ka ce yahudu sun yi gaskiya, nasara sun yi gaskiya? Yace su yahudin sun yi gaskiya ne wajen faɗin su cewa laysatin nasara ala shay, nasara ba komai ba ne. Su ma nasara sun yi gaskiya a wajen faɗin su cewa yahudu ba komai ba ne. Kowanne a cikin su ya ƙaryata kowanne, kowanne ya banzantar da kowanne. Ko ba gani ba ne? Yahudawa sun ce nasara ba komai ba ne. In aka ce ba komai ba ne, menene? Aikin banza ne. Nasara sun ce Yahuda ba komai ba ne, su ma aikin banza ne. Wahum yatluna alkitaba, kuma duk suna karanta littafi. Wannan suna karanta at-taura, wannan suna karanta injila. Allah ya ce kazalika, kaman haka ne, qala allazina la ya'lamuna, waɗanda su kuma ba su da ilimin can, ba su da ilimin nan, mana ba sa karanta injila, ba su santa ba, ba sa karanta at-taura, ba su santa ba. To su ma haka suka faɗa irin faɗar waɗannan ɗin. An gane? Su ma suka ce yahudu ba komai ba ne, nasara ba komai ba ne. Su waye waɗannan? Mushrikan larabawa kawai. Kun fahimta? Allahu ya kuma bainahum yawmal qiyama, Allah zai yi hukunci a tsakankanin su ranar alkiyama. Allah zai raba gaddama fi ma kanu fihi yaktalifun, cikin abin da suka kasance suna sassabawa. Dan haka akwai tanaqud da tabagu, akwai tufka da warwara a tsakankanin su. Ina fata an gane. Allah ya ce Allah zai hukunci tsakanin su, ba su yarda da juna ba. In kaga Yahudi yana hada, yana neman ina Kirista yake, yana ce musu ƴan uwa, to musulmi za a yi wa mugunta. Amma in aka gama, to kuma a cikin su kowa yana kallon kowa mutumin banza. Ko ba gane ba ne? Eh mana, haka kuma su kiristocin a junansu, wancan mazhabarsa da matafiyarsa ɗan Catholic, wannan ɗan wa take, Jehovah Witness, wannan ɗan Baptist wace ce, wannan ɗan waye, dukkaninsu akwai adawa mai ƙarfi. Karantarwa wannan ta saba da ta wancan, amma dukan aka zo aka shiga babban zaure duk kiristoci ne. Kun gane? In za a yi muku mugunta ku musulmai, sai a yi mitin na duk ƙasa, sai a haɗu da kowa da kowa ma iri ɗaya. Mu fa yanzu duk inda muka kai da saɓani da 'yan Tijaniya, Ƙur'ani mu iri ɗaya. In ka haddace Ƙur'ani a gaban ɗan izala, ka je ka karanta a gaban ɗan ɗariƙa, ko wasali ɗaya ba zai gyara maka ba.
Iri ɗaya ne. Ko ba gani zancen ba? Kuma har yau ba a yi wani masallaci ba dan na ƴan ɗariƙa su wance ce in aka je sallah azhar su raka'a biyu ake yi, babu. Duk raka'a huɗu ake yi ko ina da ko. Wanda suke yin surutu, malamai sun raba kan mutane, wannan sun zama ƴan ƙungiya kaza, wannan sun zama kaza, da haka suke ganin kawai musuluncin ma ya rikice, su an ruɗa su. To ku shiga ɗaya addinin mana ku ga yanda yake. Ruɗan nan namu ai mai sauƙi ne, ai shan ruwa ne ma akan wannan wa'ancan. Ko yanzu in ka je gurin masu sayar da littafai, za ka ga Bible ya kai kala biyar. Wannan daban yake, sunansa daban. Wannan ma daban, sunansa daban. Mu ga Qur'ani, Qur'ani ne duk duniyar da kaje. Ko ba gani ba? Wani littafi ne da Allah ya adana abin sa, ya ce la yatihil batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Abin saukarwa ne daga wajen sarki mai hikima, abin godiya. Barna ba ta iya shiga Qur'ani kwata kwata. Ko ba gane ba? Kuma duk sabanin da yake tsakaninmu wani saɓani ne da yake a rishe, amma sai a dinga bala'i ana musayan wuta kamar za a kashe kai. Saɓani na usul yana da mutuƙar sauƙi a cikinmu, amma saɓani na furo shine wannan ya ɗauko ta ƙadabara, ya zo ya ce dole addini ne, bai gani ba a Ƙur'ani, bai gani ba a hadisi. Wannan ya ce ba zan yi ba, shikenan faɗan. Abinda ka ɗauko da kanka ba aya ba hadisi, kai ka ɗauko wa kanka, ni fa ba zan yi wannan abun ba. Abin da ya haɗa faɗan kenan. Ko ba gane ba? In dai kana so a addini a tsaya a Qur'ani da hadisi, kai kuma ka ce ba a isa ba, ba za a tsaya a nan ba sai an yi gadon gidanku. Ko ba gane zancen ba? Kawai shine magana ba. Da za mu yi wa kan adalci, abin bai ma kai a bala'i din ba. Allah ta'ala zai hukunta tsakaninsu fi ma kanu fihi yaktalifun, cikin abin da suka kasance suna sassabawa. Allah zai raba gaddama. Sai ya ce me?
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها.
Na'am. Na'am.
أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allahu akbar. Allah ta'ala ya ce wa man azlamu, wane ne mutum mafi zalunci, mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu, sama da wannan wanda ya hana masallacin Allah a ambaci sunan Allah a ciki. Babu mutum mafi zalunci sama da wannan. Wa sa'a fi karabiha, kuma yayi aiki ma ya kai ya kawo fi karabiha wajen ya rusa masallacin Allah din. Ulaika, kaga irin waɗannan, ma kana lahum an yadkhuluha, baya halatta gare su su shiga cikin ɗakin Allah ɗin illa ka'ibina, sai dai a tsorace. Lahum fid dunya khizyun, kuma suna da taɓewa a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa lahum fil akhirati azabun azimun, kuma suna da azaba mai girman gaske a wajen Allah. Waɗansu malamai suka ce humun nasara, wanda suka hana a shiga ɗakin Allah ai bauta Allah a ciki, su ne nasara. Ya tsarahuna fil baitul maqdis al aza, suna zuwa su zuba ƙazanta a cikin Baitul Maqdis, su kulle su ce ba wanda zai shiga yi bauta Allah. Wa yamna'una nasa an yusallu fi, suna hana mutane su yi sallah a ciki. Waɗansu kuma suka ce kamar Imamu Qatada ya ce wannan mutum wani mutum ne da ake kira Bukht Nasar da mutanensa, shine ya ƙoƙarin rusa ɗakin Allah na Baitul Maqdis kenan, shine ya taɓa rusa Baitul Maqdis. Wa a'ana ala zalika nasara, su kuma nasara suka taimake shi akan wannan aikin.
Ubangiji ta'ala shine ya ambace shi mutum mafi zalunci. An gane? Babu mutum mafi zalunci sama da wannan wanda ya wannan aiki, ya hana a ambaci Allah a cikin masallacin Allah. Kun gane? Waɗansu malamai suka ce a'a, wannan ɗin ya haɗa da duk wani mutum da ya taɓa hanawa a gina masallaci a wani guri don buƙatar kansa, ba don maslaha addini ba. Ana iya hana gina masallaci don maslaha addini? Ana iya. Ko ba gane ba ne? Ana iya hana gina masallaci don maslaha addini. Kaman ya ga wani masallaci, ga wani masallaci, tsakanin su ba ko rabin wannan mil ɗaya bai ba. Kun gane? To maslahar addini, inda gurin musulunci ne ke hukunta gurin, to cewa za a yi da a ƙara wani a can gurin, gwara a faɗaɗa guda ɗaya. Don me? Gwargwadon yadda aka faɗaɗa guda ɗaya kuka haɗu kuke ibada a ciki, gwargwadon yadda za ku samu haɗin kai a junanku. Gwargwadon yadda aka zo nan aka ɗiga ɗan wani tsurut, nan ma aka ɗiga ɗan wani tsurut, duka a guri ɗaya ake, amma masallatai mukutalifat, daban-daban. Gwargwadon yadda wannan zai riƙa ji a ransa ba ruwansa da wancan. Shi kuma Allah so yake ga bayinsa a dunkule. Haka karatun ya kama ba. Jama'a, kun gane? Allah so yake ga bayinsa a dunkule. Don haka yawaita masallatai a guri ɗaya ba shine yake nuna ci gaban musulunci ba. A tsaya a assasa guda ɗaya, a faɗaɗa shi, a bunƙasa shi, a yi masa abin da su musulmin kansu na gurin za su yi alfahari da shi. Kun gane maganar? To wannan shi ne. Da haka duk wanda ya hana gina masallaci a wani guri dan matsalar kansa, shi da kansa ne bayya so, ba maslahar musulunci ya kalla ba, to wannan ayar da shi take hallau. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce me?
ولله المشرق والمغرب.
Na'am.
فأينما تولوا فثم وجه الله.
Allahu akbar.
إن الله واسع عليم.
Allah ta'ala ya ce gabas da yamma dukkaninsu na Allah ne. Fa aina ma tuwallu, duk inda kuka juya kuka kalla, fa samma wajhullah, kun dace da inda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake. Allah ba ruwansa da wata jiha. Inna Allah wasi'un, lalle Allah mai yalwa ne, alimun, kuma masani ne. Malam ya ce wannan tasliya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me tasliya? Ba da haƙuri. Wa sahabahu, da sahabbansa, alladhina ukhriju min Makka, waɗanda aka kore su daga Makka, wa faraqu masjidahum, aka raba su da masallacin su, wa musallahum, da inda suke sallah. Wa qad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli bi Makka. Manzo Allah ya kasance yana sallah a Makka ila Baitul Maqdis, yana kallon Baitul Maqdis, wal Ka'aba baina yadayhi, ga Ka'aba kuma gabansa. Amma ba a bashi umarni ya kalli Ka'abar ba, sai aka ce rinka kallon masallacin Baitul Maqdis. Falamma qadimal Madina, yayin da ya zo Madina, wajjaha ila Baitul Maqdis, sai aka fuskantar da shi zuwa Baitul Maqdis 16 shaharan, wata 16, aw 17 shaharan, ko kuma wata 17. Summa sarafahu Allahu ila al-Ka'aba. Da yayi wata 17 yana sallah yana kallon Baitul Maqdis a Madina kenan, sai Allah ya ce da shi ya juya ya koma ya rinka kallon Ka'aba. Wali haza ya qulu Allah ta'ala, saboda haka ne Ubangiji ta'ala yake cewa gabar da yamma na Allah ne, duk inda ko kalla kun dace da inda Allah yake. Wannan din kuma ya biyo bayan gori da suka yi masa su mushrikan Makka da Yahudawa Madina, suka rinka cewa ka kun gani, addinin daman na kabilanci ne, wai yanzu wai ya daina kallon Baitul Maqdis ya koma yana kallon garin su. Ko gani ba ne iyayen kirbibi malam, yanzu ya daina kallon Baitul Maqdis ya koma kallon garin su. Dama mun ce muku akwai kabilanci a cikin wannan abu. Sai Allah ya ce ai gabar da yamma na Allah ne, duk inda ka kalla ma dai Allah ne zaka bautawa. Ina fata an gane. Allahu akbar. Dan haka a nan gurin Kaga an sake samun karatun mu na jiya, shine an-nasikh wal mansukh. Wani hukunci ya zo ya goge wani hukunci. Da ana kallon Makka, Baitul Maqdis kai, kuma yanzu an dawo ana kallon Makka. Kaga an goge wancan hukuncin da wani hukuncin. Ina fata an gane. Sai Allah ya ce me?
وقالوا اتخذ الله ولدا.
Na'am.
سبحانه بل له ما في السماوات والأرض.
Na'am.
كل له قانتون.
Allah ta
بديع السماوات والأرض.
Na'am.
وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Wa qalu ittakhadha Allahu waladan. Allah ta'ala ya ce zaka ji suna cewa Allah ya riƙi ɗa. Wannan raddi ne na kai tsaye da wannan ayar da za mu karanta da ta gabanta ma. Raddi ne na kai tsaye zuwa ga Nasara. Kun ji? Alaihim la'ainullahi. Ba ni na faɗa ba, Imam Ibn Kasir ya rubuta. Kun ji? Yahudu, ai Nasara, wanda suke cewa Allah ya riƙi ɗa. Allah ya ce ya tsine musu. Wanda duk ya taɓa cewa Allah yana da ɗan bai juwo ba, Allah ya tsine masa. Haka karatun yake. Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, ba zai taɓa yiwuwa ba a ce Allah yana da ɗa. Ballahu ma fis samawati wal ard. Haba malam, yanzu wanda yake da abin da yake sama duka, abin da yake ƙasa duka nasa ne, mulkan wa kalkan wa abidan. Shi ya halicce su, shi ya mallake su, kuma bayansa ne. Kuma sai ka ware wani ka ce ɗansa ne. Allah bai kama da ya riƙi ɗa ba. Ni ɗan adam ne nake buƙatar ɗa, domin duk sauran bayan Allah ba nawa ba ne. Yanzu nake son in samu wani nawa wanda zan rinka sarrafa shi, rinka sa shi aiki yana yi, ya rinka tausaya min, ya rinka kaza, ya rinka kaza. Allah baya buƙatar wannan. Duka duniya wanda kaga ya ɗora goshi a ƙasa ya sujada, wayewa Allah yawa? Kuma a cikin waɗannan bayin sai ya ware wani ya ci shine ɗansa? Ko ba gane ba? Kowa nasa ne, mulkan wa kalkan wa abidan. Shi ya mallake su, shi ya halicce su, kuma bayinsa ne. Dan haka baya buƙatar ya ware wani ya ce wai wannan ɗana ne, wai na kusa, magajiya ne ko na kusa da ni. A'a, Allah baya buƙatar haka. Dan haka Allah ya zargi waɗanda suka ce yana da ɗa. Sun yi mana rashin kunya, haka ya ce. Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu haddan anda aulir rahmani waladan. Sama ta kusa ta kekkece, ƙasa ta kusa ta ɓaɓɓarke, duwatsu sun kusa su ɓaɓɓalle, saboda kishi na cewa an ce da Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani waladan. Kun gani? Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakiza waladan. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakiza waladan. Bai halatta ba ko bai kamata ba ga Allah ya riƙi ɗa. Kun gani? Laqad jitum shay'an iddan. Hakika kun zo da wani abu wanda yake abun gudu a gurin Allah. An gani? Dan haka ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard wal ard. Abin da yake sammai da ƙasai gabaki ɗaya na Allah ne. Kullun, kuma dukkan abin da yake sama da ƙasa din, lahu qanituna, ma'ana qanituna lahu, masu yin biyayya ne gare shi, masu miƙa wuya ne zuwa gare shi. Ina fata an gane. Da Allah ka auna wani abu, ka auna wani abu akan kanka kai mutum, da yayanka guda biyu, da wani 'ya'yan ɗan uwanka guda biyu ko uku suna ƙarƙashin ka, su ne maka aiki. Kun ji? Kowanne a cikinsu yana maka biyayya iya ƙoƙarinsa. Idan ka zo yin abin arziki sai ka ce ku ‘ya'yana ku zo, sai ka ƙyale waɗancan. Ka yi kara, abin da kai ya dace. To don haka duk bawan da yake neman kusanci da Allah, yake ƙoƙarin ibada, shi Allah ta'ala yana kallon musawasiya, abu ɗaya ne, wanda ya fi ƙoƙarin binsa shi ne nasa. Don haka ba zai ware wani ya ce ɗansa ba ne. Ina fata an gane. Don haka bai yi mata ba, Bai yi mata ba ko ba zai yi ɗa ba, ba zai yi ba. Ina fata an gane. Sai ce me? Sai ce badi'us samawati wal ard. Allah shine makagin sammai da ƙasai gabaki ɗaya. Wa idza qada amran, idan ya hukunta al'amari ya so ya zartar, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Cewa zai da shi kawai kun fayakun. Kun gane? Cewa zai da abin ya kasance, fayakun, sai ya kasance. Kun gane? A lokacin da Allah yake yi wa kansa kirari, yana faɗin muƙamin kansa, ya ce shine badi'us samawat, wanda ya ƙirƙiri sammai, ba ya gani a gurin kowa ba. Kun gane? Kuma ƙasai ya shimfiɗa su, ba ya gani a gurin kowa ba, kuma ba wanda ya taya shi. Yace wa iza qada amran, kuma idan ya so ya hukunta al'amari ko me, kaga da aka ce maka amran, ko menene, ko mun wahala abin a gurinka ne yake da wahala. Kun gane? Ko mun sammatsin abin a gurinka ne yake da sammatsi. Shi Allah kawai cewa zai kun fa yakunu, sai abin ya kasance. Kuma sai ga wani shi ma ya bugi ƙirji, ya daga hanci, ya ce qad kassani bil ilmi wat tasrifi, in kuntu kun yakun bila taswifi. Wai wani ne fa yake wa kansa wannan kirarin, qad kassani bil ilmi wat tasrifi, wai an keɓance ni da ilimi da sarrafa duniya, ni ma Allah ya bani ikon in sarrafa duniya. In kuntu kun yakun, ni ma in nace abu ya kasance, kawai sai ya kasance, bila taswifi, ba tare da cewa saufa ba, ma'ana ba tare da jinkiri ba, sai an jima ko sai baɗi ko sai kaza. A'a, da na ce abin ya kasance zai kasance. Ya bugi ƙirji yake wa kansa wannan kirarin. Abinda Allah ya gaya wa kansa ya ce fa inna ma yaqulu lahu kun fayakunu, shi ma shi ya gaya wa kansa ya ce in qultu kun yakun bila taswif. Tabdi ba ruwana a ba mala yo, ai wannan maganar daman wane mutum da lafiya lawan zuciyar dan adam take, ai bata ju ba. Ka ji wannan magana kuma ka zauna a gurin a ci gaba da baka wani labarin. In zuciyar dan adam ta lafiya lau take, daga lokacin da aka zo kan wannan baitin, daga nan zai bar makarantar. Ko makarantar waye? Ga wani mutum ya ce shi ma Allah ya ara mar damar sarrafa duniya, yana iya bayarwa, yana iya hanawa. Kun gane? Yana iya kawo lafiya, yana iya kawo cuta, yana iya ba da arziki, yana iya ɗora tsiya. Shine tasrifi. Ko gane ba ne? In kuntu kun yakun bila taswifi, in qultu, in nace abu ya kasance, sai ya kasance ba tare da saufa ba, ba tare da cewa sai an jima ba. In aka karanta wannan baitin, wani sai ya ce wataƙila ko larabcin ba a gane ba, ko akwai wata fuska da za a yi tawili wa maganar. To sai in koma da kai wajen wani mawaƙin kuma na Hausa. Kun gane? Wanda ya faɗi irin wannan ga wani mutum a cikin nan ƙasar da ake kira Ahmadu Yarwa. Kun gane? Wanda suke sauraron yan dariƙa sun san wane ne Ahmadu Yarwa. Wani ya nema waƙa. Kun gane? Sai ya ce kai nazari cikin bashariyarka, kai nazari cikin bashariyarka, Ahmadu ne yake tasrifinka. Kun gane? Shi ke ba mu tun ba mu motsa ba, tun ba mu roƙa ba, kuma shi ke kai mu tun ba mu motsa ba. Wannan wani mutum ake zugawa, wai shine yake tasrifin rayuwarka. Yanzu kai da kake ganin kan nan, Ahmadu ne yake tasrifin ka. In ka samu, shi ya baka; in ka rasa, shi ya hana ka; in ka samu matsala, shi ya ɗaura maka jarraba; in ka samu arziki, shi ya baka. Yace shi ke ba mu tun ba mu furta ba, tun ba mu furta ba ya ce. Kun gane? Waƙa fa tana nan a MP ɗin yaran nan, duk suna ji, ana ji ana gyaɗa kai, ba a san zagin Allah ake yi ba. Kai nazari cikin bashariyarka, Ahmadu ne yake tasrifinka, shi ke ba mutum ba mu furta ba, shi ke kai mutum ba mu motsa ba. Ahmadu. Ko ba gani wannan zancen ba ne? Kai yanzu a faɗawa Allah wannan maganar, ka ci gaba da yin wannan saugar dan baka da hankali. An ƙwace matsayin Allah an bai wani ɗan adam, wani gama garin mutum, fasinja da bai san masa ba. Ko ba gani zancen ba ne? Haka karatun fa ya kama, sai dai ku haƙuri. Eh, haba mala. To me ma amfanin mutum bai san mukamin Allah ba, bai san na ɗan adam ba, yana cakudawa da an ce mara wannan waliyi ne, sai ya ɗau matsayin Allah ya bashi. Ko ba gane ba? Haba mala, Allah ya kiyaye. Sai ya ce me?
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية.
Na'am.
كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم.
Na'am.
تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Allahu akbar.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا. فلا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Allahu akbar. Allah ta'ala ya ce mana wa qala allazina la ya'lamuna, waɗannan da suke ba ma abota ilimi ba, ba su san komai ba, mushrikan Larabawa kenan. Allah ya ce zaka ji suna cewa laula yukallimuna Allah. Yanzu kai da kake cewa Allah ne ya aiko ka, suke gaya wa manzon Allah gaba da gaba, kai da kake cewa ma'aikin Allah ne, Allah ne ya aiko ka, yanzu kai nan ka san Allah ko Allah ne ya aiko ka ko? To in gaske ne, laula yukallimuna Allah, da Allah ya zance da mu mana mu ji daga bakinsa. Kun gane? Aw ta'tina ayatun, ko kuma wata babbar alama ta zo mana wacce za mu gane cewa tabbas Allah ne ya aiko ka. Wai Allah ya masa magana da bakinsa. Ka ji hankali. Habba mala. Allah sai ya ce kazalika, kaman hakan nan da suka faɗa, qala allazina min qablihim misla qawlihim, waɗanda suka gabace su haka suka faɗi magana irin tasu, suka ce arinallaha jaharatan. Mutanen Annabi Musa kenan, suka ce nuna mana Allah a fili mu gan shi ido da ido. Allah ce tashabahat qulubuhum, zukatansu sun yi kama. Kun gane? Da arnan yanzu da arnan can da suna da kama a zukatansu, da muminan yanzu da muminan da suna da kama a zukatansu. Don haka duk inda al'ummar musulmi suka kasance ake so a gansu da ƙaunar juna, domin muminan da haka suke. Kun gane? Da Allah ya ce Muhammadu Rasulullah, sai ya ce walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Waɗanda suke tare da Annabi Muhammad suwaye? Sahabbansa. To suna da tsanantawa akan kafirai, ba sa ganin filifilin su, ruhama bainahum, amma tsakankanin su kuma masu jin kan juna ne, masu tallafawa juna, masu agazawa juna, masu ƙaunar juna. To idan aka samu taron mu'mina yanzu kuma ba sa ƙaunar juna, yanzu zukatansu sun yi kama da muminan farko ko ba su yi kama ba? Ba su yi kama ba. In ana so addini mai kama da na 'yan da, to duk wanda muke ganin sa a masallacin nan dan uwanmu ne. Ƴan uwantaka jama'a ta sosai fa, ƴan uwantakar da za mu yi ma maganin matsala in ta taso, za mu ji daɗi in Allah ya azurta shi. Kun gane? Za mu karanta ma cikin duk abin da ya taso masa, za mu girmama shi, za mu riƙe shi, za mu kalle shi a matsayin mutum. In muka yi haka, to zukatanmu sun yi kama da na farko. Sai aka ce fatashabbahu in lam takunu mislahum, ku kamanta ko da ba za ku iya zamantowa kaman waɗancan ba, to ku kamanta. Zama ƙalubale ne akan mu, mu kamanta soyayyar juna, girmama juna, karɓar ra'ayin juna.
Ina fata kun gane. Kai, na ta faɗa ma, ina jin a cikin karatunmu, ban sani ba ko a wannan majalisin ne. Na ce duk wanda yake musulmi ne, to ana da buƙatar jawo shi a jika, a rinka kyautata mu'amala da shi. In taɓararre ne, wataƙila wannan ja a jikan sai ya sa ya zama managarci. Kun gane? Ƙwarai kuwa. Waɗanda suke kallon kansu, su da kansu sun yanke hukunci su watsatsu ne. Kuma yanzu liman sai ya je tsaya a kansu yake hannu da su, yana gaggaisa da su hannu da hannu. Ko ku gane ba? Agar makalla, ka ringa tsaya kana gaisa da su hannu da hannu. A zuciyarsu sai su ji cewa kai, wannan mutumin fa ya girmama mu. Yanzu daga nan kuma mataki na gaba shine in suna barna, in suka hango shi sai su daina. Ba an fara ba, kunya ta fara shiga tsakani ba? To shikenan, sai ka samu wanda yake da alamar faɗa aji a cikin su, sai ka sa shi a kwamitin masallaci. Yana nan a watse, a taɓarɓare, a lalace, sai a ce masa liman ya ce ka zo masallaci, za a yi mitin da kai. Ya ɗauka laifi, sai ya zo ya ji an ce a'a, an saka ka a kwamitin masallaci ne, ba laifi kai ba. Yanzu kuma sai ya rinka tunanin, yanzu ni an saka ni a kwamitin masallaci kuma in ci gaba da wannan shiriritar? Kai, ai abin nan ba zai yiwu ba. Ko gane ba? Yanzu dole sai ya rinka ɗaga kafa akan waɗansu abubuwa, domin fa an ɗora man wani girma da shi da kansa bai zaton yana da shi ba, bai zata ba. Sai kaga ya zama ustazu. Amma idan muka yanke hukunci dukkaninmu da muke sallah akan lokaci, muna yin harkar addini, duk wani ɗan iska a nan kasuwa ba ruwanmu da shi, to an samu matsala. Sai su ƙara taɓara, su ƙara tafiya daji. Ƙwarai kuwa, a madadin da a nan wajen suke, sai su ƙara yin can. A madadin da zuwa yake ya dawo, yanzu sai ya tare a can. Kun gane? To wannan shi ne. Da akwai wani mutum da muke zaune da shi a can gurin, duk wanda ya ɗan raɓo, akwai gayu da suke raɓowa, daman sallar ma ba saba suke da ita ba, amma yanzu suna ɗan yin ɗauki ɗaiɗai. Shi kuma irinsu irinsu sai rinƙa yi musu faɗa. Na ce mar wannan abin ba da'awa ba ce ba. Shi fa daman ba damuwa dai iya da sallar ba, yau ya ɗan fara yi. To sai ka zo ka gaya mar baƙan magana, sai ka kore shi da gurin, ya tafi kenan. Ko gane ba? Wani ya yi alwala irinsu da askin nan aka da gajeren wando, ya zo ya shiga sahu yana zazzare ido, ana jiran liman ya zo ya yi sallah. Kawai shi wannan da nake maka zance sai ya zo ya kalle shi, ya zira ma ido, ce, "You, where your long trouser?" Ko gane ba ne? Ya tsuru sai ce, "Your prayer is not accepted." Ka ji ba yanke hukunci a cikin mutane. Kuma ya nuna shi, ya ce, "Ina dogon wannan ka?" Bai ba da amsa ba, shi ya rasa ma me zai ce. Ya ce, "To sallar ka ba ta yi ba." To gaya mar haka, yanzu zai dawo da shi masallaci gobe? An kore shi. Allah ba zai dawo ba. Ja ake a hankali, tattausawa ake yi. Akwai wanda wannan lallabawa ce za ta kawo shi. Kun gane wannan maganar? Amma in aka buɗe ma wuta, in ya tafi kenan, dama ba dan waye da abun ba. Allah ya datar da mu. Yawwa, kamata ya bari a gama sallah sai ya tashi gefe, sai ya nuna mar bai kamata kan ga zuwa ɗakin Allah da irin wannan shiga ba, kaza kaza kaza. In za ka zo, ka san shi wannan abu ne da yake da karamci da kaza da kaza, shi kenan sai ya gamsu. Amma a cikin masallaci ya nuna shi ya ce yu, ko ba gani ba ne? Ba daidai ba ne ba. Allah ya datar da mu. Dan haka sai ya ce, inna arsalnaka bil haqqi, haƙiƙa mun aiko ka da gaskiya, bashiran, ka zama mai bishara da aljanna ga wanda ya bi Allah, wa nadhiran, kuma ka zama mai gargaɗi da wuta ga wanda ya kangare wa Allah. Wala tusalu an ashabil jahim. Kun gane? Kada a tambaye ka akan yan wuta, wai su waye yan wuta? A'a, bakka da wannan labarin. Ko ba gane ba? Ya halatta ka ce in mutum ya aikata abu kaza wuta za shi, iyakacin ka kenan. Amma wani ya mutu yana aikata wannan abin, kace shikenan dan wuta ya tafi. Ai an ce kaza wanda ya aikata dan wuta ne, Shi tunda ya mutu yana aikatawa wuta zahi. Wa ya gaya maka bai tuba ba? Ya aka kasan sirri tsakaninsa da Allah? Ba ruwanka. Ko gani zancen ba? Fa inna ma alaikal balagu, kai isar da sako ne akan ka kawai, wa alainal hisab, mu kuma mu ne masu yin hisabi. Fa zakkir inna ma anta muzakkir, kai fadakarwa, kai kawai mai fadakarwa ne. Lasta alaihim bi musaidir, kai ba mai takura musu ba ne. Shekara 4 da suka wuce an kai ni wannan masallaci zan yi tafsiri. Ka gane? To masallacin kamar masallacin kasuwa ne irin wannan, amma saboda gurin yana da ɗan faɗi, akwai majalisai majalisai na gayu iri-iri. Sai aka ce mu zagaya manya-manyan mutanen da suke kasuwan nan, mu ɗan gaggaisa da su a matsayin bakon mai karatu ya zo. Yau ba za a samu damar karatu ba, amma gobe za a samu dama. A je da a faɗa musu. Sai muka tafi. Ko gani bai? Na je na da wata ƙungiyar gayu. An kama azumi amma duk ba sa yi, suna naɗa ganye, kuma da Hausawa ne. Da na je tsakiyar su ma ban yadda na fara gaisa da su ba sai da na zauna akan benci ne zaman dirshan. Kowanne in ga maka idansa a kaina. Na fara miƙa babban sanu. Ya jama'a, ya jama'a, alhamdulillah, kaza kaza kaza. Da Allah, ni ne malamin da aka kawo zai yi karatu a wancan masallacin, Allah kai mu gobe za a fara, shi yasa na zo in gaisa da ku kuma in gayyace ku. Yace mu? Na ce ƙwarai ku mana, ba musulmai ba ne ku? Suka ce wallahi duk musulmai ne. To muna gayyata ku. Ka gane? Shi babban a cikin sa, in ga maka, aka dan girgiza kai, aka ce sorry, amma fa malam ka ba mu mamaki. Yace, nace to me na mamakin? A wajen Allah fa da ni da kai duk ɗaya ne, duk musulmai ne. Tun da kai musulmai ne an gama. Yadda nake neman lada na tabbatar da kai ma kana neman sa. Yadda nake son shiga aljanna, kai ma kana son shiga aljanna. Shikenan. Akar maka Allah, za mu zo, za mu zo, kakka da mu. Kawai da gari ya waye, in ga maka, aka zo aka kama tafsiri da azhar muke fara. Sai ga su sun duk sahun bayan nan su ne da gashin nan haka, irin dadan nan. Ka gane? Aka zo aka yi tafsiri da bayan Allah nan, aka yi sallar la'asar da su. Gani ake kawai sun zo ne dan ganin ido na yau, gobe da jibi za a neme su a rasa. Wallahi sai suka ci gaba da zuwa. Kuma in aka gama, daga can baya za ga ɗaya a cikinsu ya ɗaga hannu yana linshe ido yana tambaya. Allah, haka muka zauna da mutanen nan. To abin da ya faru a wannan lokaci, aka raba karatu. Ma'ana masallatai biyu ne a ariyar, kowanne suna buƙatar a yi musu tafsiri, kuma ni kaɗai ne mai tafsiri. Kwana 15 ne a nan gurin, na koma can. Shawarar da aka yanke kenan. Amma da muka zo za mu yi sallama a nan, za mu bar gurin, zan bar gurin, zan koma can gurin. Sai babban nan nasu ya tashi ya ce tsakaninsu da Allah, su abin da ya sa tun daɗewa ba sa zuwa masallacin nan, su kawai kallare ne ake musu, kallare ne ake musu. Saboda haka su ba za su zo guri a rena musu wayo. Da haka yanzu ni a matsayina na bakon mai wa'azi, gani ga liman, in gaya wa liman in an daina rena musu wayo, to za su ci gaba da zuwa masallaci, za su ci gaba da zuwa masallaci a ci gaba da ibada. Liman ya karɓi lasbika ya ce tabbas Malam Kabiru, da mu 'yan ɗariƙa ne da sai mu ce kai waliyi ne, domin ka zo mana da hikimar da mu kwata-kwata ba mu santa ba. Don haka muna godiya. Wannan bayan Allah, ina neman ku da mitin mu zo mu zauna. Na mai da ku ƴan uwa, na mai da ku mutane. In an yi kuskure a baya an yi, kuma ina ba ku haƙuri ku janye duk abin da yake zuciyarku. In ji liman, shi ma ya ji daɗin abu. Saboda haka a bayan na tafi muka yi waya da shi, yake cewa mutanenka a taƙaice dai waɗansu hasu ɗinka kayan agaji.
Wallahi tallahi wasu sun zo sun shiga cikin harkar kace kace, sun ɗinka kayan agaji, su ne masu sharan masallaci, su ne masu kaza kaza, harkar ibada kai tsaye sun kama yi. Eh, ko gani ba? Babban su yana da irin wannan dadar ɓatacciya. Nace tunda ka dage zuwa gurin karatu, wannan dadar ka aske ta mana. Yace a'a, ita wannan a cikin gari in muka shiga tana mana wani amfani. Arnan garin nan suna rena mutum wayo, amma in suka horo ne, ko gani ba, in aka ganka a hargitse to ba za ka latsu ba, amma in aka ganka da shigar salihai, ko ba gani zancen ba, to sai a nemi a latsa ka. A haka na kyare shi, amma duk sallah da shi ake yi. Allah ya datar da mu. Ina ganin za mu tsaya a wannan ayar, malam, sai mu tashi a walantar da ankal yahudu walan nasara. Allah ya mana albarka, ya mana jagora, ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya karɓa azumin mu da sauran ibadunmu. Allah muna roƙonka, Allah ka haskaka zukatanmu da imani. Ya Allah, wannan karatu da muke yi, Allah ka sa ya mana rana ran da za mu je gaban Allah. Allah ka sa mu ci gajiyar lokacin da muke bayarwa, Allah ka karɓa mana. Akwai tambaya? Na'am. Ko nin yi? Eh? To Allah ya datar da mu. Allahumma hadina fi man hadaita, wa afina fi man afaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma ataita, wa qina wasrif anna sharra ma qadaita, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'ala, lakal hamdu ala ma qadait, wa lakal shukru ala ma an'amta bihi alaina wa amnait. Nastaghfiruka Allahumma min jami'i dhunubi wal khataaya wa natubu ilayk, wa nu'minu bika wa natawakkalu alayk. Anta al-ghani wa nahnu al-fuqara ilayk, anta al-qawi wa nahnu ad-du'afa ilayk. Allahumma qassim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna biha jannatak, wa min al-yaqini ma tahawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-warisa minna, waj'al sa'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.